Kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Murmushi Hafsa ta yi tare da cewa, ba komai Baba, ni dai tunda 'yata ta dawo alhamdulillahi. Malam Nuhu ya ce, wai ita Hafsat me yasa Usman bai san ta ba ne? Kaka ya ce, ai lokacin tana Oxford ne, amma yana da labarinta. Shi ya sa ta je mashi a matsayin Raliya. Ita dai Halima haka Allah ya ƙaddara mata. Baƙin cikin namiji ya kai ta lahira. Tunda babu yanda ban yi da ita kada ta aure shi ba, amma haka Allah ya tsara. Bayan an gama Daddyn Imam Malik ya ce zai tafi. Kaka ya so su kwana amma suka ce tafiya za su yi. Daddyn Safna kuɗi zunzurutu naira miliyan 50 ya ba wa Daddyn Imam Malik da kuma Umar ƙanin shi, sannan suka yi godiya sosai suka tafi. Daddyn Safna kuwa sai waya yake yi ma danginsa Allah ya dawo da Safna. Daman tun kafin zuwanta ya faɗa masu. Daddy ne ya ce ma Hafsa za mu tafi da Safna. Ta ce wallahi babu wanda zai tafiyar mata da ɗiya. Duk wanda zai ganta ya zo nan ya ganta. Haka ya matsa ta ƙi yadda, dole ya haƙura. Malam Nuhu ne ya ce, Alhaji, ni kuma gaskiya kada Usman ya yi min wani abu. Murmushi ya tare da cewa, ba zai maka ba insha Allah, don horon da zan mashi ya fi gaban ya sake mugun hali. Shi ma Malam Nuhu da mai ɗakin shi haka Daddyn Safna ya yi musu harsashin kuɗi, wanda sai da Malam Nuhu ya kusa zaucewa. Daddyn Safna sai da ya shafa kan Safna sannan ya ja hannun Imam Malik suka fita tare. Raliya ta sa aka ɗauki su Malam Nuhu don mayar da su gida. Bayan kowa ya tafi falo ya rage daga Safna sai Hafsa wato Raliya. Sai Kaka. Faɗa ya yi ta ma Hafsa sosai. Hafsa dai bata sake magana ba sai kuka take yi sosai. Kaka ya ce, wannan ai ganganci ne, yanzu banda wannan shaidar waye zai yarda? Ga yarinya har ta kai shekara 16. Wannan sakaci ne babba, kuma banda iskanci kika sa mijinki ya sake ki saboda kawai ki je wurin ɗiyarki. Haka dai ya ta faɗa amma Hafsa ta yi shiru. Faɗa yake sosai. Cikin kuka ta ce, to ai da yadda baban Safna na yi hakan. Kika yi hakan banza, ga ta ba ta mutu ba, kuma da kin bar ta a wurinki ma babu abin da zai same ta. Hafsa ta ce, lokacin nan fa da ya yi haɗarin nan ba ya iya tashi kuma ba ya iya komai. Ai shi ne ya ce min in gudar mashi da abin da yake cikin cikina, don yana ganin yadda ake so a salwantar masa da shi. Kaka ya ce, wallahi kin ba ni haushi. Tsaki ya sannan ya ce ma Safna ta je ta yi sallah ta ci abinci ta kwanta bacci. Hafsa ta tashi ta ja hannun 'yar ɗiyarta suka tafi ciki. Kaka ya bi su da kallo don lallai uwa uwa ce. Suna shiga ciki Hafsa ta zaunar da Safna a bakin gado tana ƙara rungume ɗiyarta tana kuka sosai. Ita dai Safna ba ta yi magana ba, haka Hafsa ta sha kukanta ta gaji. Sannan ta ce ma Safna ta je ta yi wanka ga kayana ta saka. Miƙewa ta yi ta shige toilet ba tare da ta sake magana ba. Lokacin da Usman ya farfaɗo wani irin ihu ya tsaf abin da ya yi ma Safna ya fara dawo mashi sabo. Idan ya yi mata abu yana ɗaukar Fahad yana ririta shi, ya siyo mashi wancan ya ba shi wancan, ya gina mashi rayuwar shi ya ilmantar da shi. Ya sangarta shi ya wulaƙanta Safna ya fifita Fahad a kan Safna. Yau ga shi ɗan yayan shi ya mashi rashin kunya, amma Safna ta mare shi kuma mijinta ne. Duk wulaƙanci da ya yi ma Safna amma tana hana a mashi rashin mutunci. Amma Fahad kullum cikin sace mashi kuɗi yake yi yana mashi rashin mutunci. Lallai da na sani da ban yi ma Safna haka ba. Da na riƙe ta da mutunci da lumana lallai da tana kallo na a matsayin uba. Abin da na yi mata lallai shi ne zan nuna mata lallai ba ni ne babanta ba. Na yi mata horon yunwa na hana ta ta ci abincin gidana. Wani irin ihu Baba ya yi tare da cewa, lallai wannan shi ake kira rashin rabo. Ni ba na son 'ya'ya mata, an ba ni namiji shi ma ba nawa ba, ɗiya macen ma ba tawa ba. Lallai. Goge hawayen idon shi ya yi tare da cewa, kuma Raliya ta ce sai na sake ta, ga kuma wani babban rashin rabo. Dama na sani da Raliya ta ce in saka Safna makaranta da ma na saka ta. Wayyo Allah na shiga uku. Haƙiƙa Safna na azabtar da ita na horar da ita da nau'in azabobi iri-iri. Ta ya ma za a yi ko na ce ni ne babanta ta yadda? Wani irin ihu ya yi tare da cewa, wai wannan wani irin rashin rabo ne? Safna tana fitowa daga wanka Hafsa ta ce mata, maza ki shirya mijinki ya ce yau za ku tafi. Safna ta ce, Umma na me yasa ba zan kwana ba? Ta ce, Safna ya za ki je school gobe? Ki yi haƙuri ku tafi kawai. Ba don Safna ta so ba ta shirya kayan da ummanta ta bata ta saka. Tare suka fito falo, Imam Malik da Abbanta suna nan zaune. Kusa da Imam Malik ta je ta zauna. Bai kalle ta ba ta ce, ɗan uwa wai me yasa ba za mu kwana ba? Shiru ya kamar bai ji abin da ta ce ba. Kallon Abbanta ta yi sannan ta ce, Abba, me yasa ba za mu kwana ba? Murmushi ya yi tare da cewa, ki yi haƙuri ku je mijinki ya ce ba za ku kwana ba.
Zai kawo ki ranar Juma'a. Umma na wai? Murmushi ta yi sannan ta kalli Imam Malik ta ce, Imamu, ko ka bar ta ta kwana don Allah. Murmushi ya sannan ya shafa kanshi. Abba ya murmushi tare da cewa bar su kawai su je. Umma ta so Safina ta kwana amma Imam Malik ya ce a'a. Haka ta haƙura. Da suka tashi tafiya Abban Safina kuɗi dai ya ba wa Imam Malik cikin wani ɗan ƙaramin akwati. Abba ya ce sauran bayani sai sun dawo Juma'ar. Umma tana ji tana gani Imam Malik ya ɗauki Safina suka tafi. Sai da motarsu ta bar gidan sannan suka koma. Bayan sun koma falo Abban Safina ya yi ma kaka sai an jima. Sannan ya fito sojoji suka rufe masa baya har wurin motarsu aka buɗe ya shige. Sannan motoci masu yawan gaske suka rufa mashi baya. Haka suka fice daga gidan. Gida ya rage daga Hafsa sai kaka sai kuma masu gadi sai karnuka da suke kuka. Bawan Allah Baba ya sha tashin hankali sosai. Dole ta sa shi ya je ya nemi Suwaiba, don Fahad ya ƙarar da shi dukan shi, ba ya da komai. Shi Fahad ma ƙoƙarinsa ya sayar da gidan shi yake yi. Wannan dalilin ne ya sa Baba ya nemi Suwaiba ya haɗa ta da Fahad. Lokacin da Fahad ya ga Suwaiba duka dai zagi ta sha shi kamar bala'i. Haka ya tasa ƙeyarta gaba ta kai shi wurin wanda ta sato shi. Ita ma wancan ɗin sai da Fahad ya yi mata shegen duka sannan suka ɗunguma zuwa gidan iyayen shi. Bayan sun je suka shiga sashin uwar gidan wanda ita ce ta sace Fahad. Ita kuma jin baƙin cikin an haifi ɗa namiji wannan dalilin ya sa ta sace shi da sunan a kashe shi. Wadda ta ba Suwaiba Fahad ce ta yi mata bayan Suwaiba shi ne dalilin ba a kashe Fahad ba aka ba wa Suwaiba shi. Ihun da matar baban su Fahad ke yi ya sa duk wanda yake gidan sai da ya fito, don Fahad kuka yake mata ba na wasa ba. Bayan kowa ya haɗu ne Suwaiba ta fara bayani sannan ƙawarta sai ita matar babansu. Baban su Fahad ya yi kuka sosai daga baya kuma ya gode wa Allah da ya nuna mashi ɗan shi. Shi ma Fahad ya ji daɗi ganin gidansu gidan 'yan gayu ne. Haka Suwaiba aka tashi sumi-sumi aka tafi suka bar Fahad a gidansu. Haka shekaru suka ci gaba da tafiya Imam Malik ya zama kicima ya yi kuɗi na tashin hankali ita kuma Safina an gama secondary school don haka an dawo gida sai nuna wa juna so ake yi. Bayan gama secondary school ɗinta da shekara ɗaya Allah ya sauƙi Safina lafiya ta samu yaronta. Kai an fa cashe sosai Abba ya yi hauka da kuɗi sosai. Daɗin su Imam Malik shi ma haka ya haukace ya ta ɓarnar naira. Shi ma giwar ba a bar shi a baya ba ranar suna aka saka wa yaro suna Muhammad. Shi kuma Baba ya samu 'yar matar shi ya yi auren shi suna zaune lafiya ƙalau ita kuma Suwaiba ya sake ta. Don cewa ya yi da tana da halin kirki da bata bari ya yi ma Safina azaba ba. Lokacin da Baba ya saki Suwaiba ita ma ta yi kuka na tashin hankali tare da cewa ita ma ta yi rashin rabo. Da ta riƙe Safina da amana da Safina ta taimake ta. Yanzu ma ganin Safina wahala yake yi don zuwa gidansu ba zuwan yara ba ne. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya lokaci-lokaci Safina tana zuwa Kaduna ta duba Baba ta yi mishi alkhairi sosai. Haka kuma take leƙa Malam Nuhu shi ma tana mishi kirki sosai. Safina fa yanzu an yi ilimi an san darajar ilimi kuma ta san maganar da ake faɗa ta san wanda ba a faɗa. Imam Malik yana jin Safina sosai har cikin ransa. Wai ba ku cewa ina Umma ne Hafsa ko in ce muku 'yar rali. Ita kuma an maida aurenta da baban Safina don haka duniya ta yi masa daɗi. Shekarar Muhammad 3 Safina ta ƙara haihuwar ɗanta. Kai shi ma dai an molaƙe sosai yaron ya ci sunan baban Safina wato Aliyu. Kada ku ce min Usman fa don shi uban riƙo ne marar adalci. Suna kiran yaron da Aslam. Bayan shekaru da dama burin Safina ya cika na zama cikakkiyar likita, don haka ba wai kuɗi take yi ma aiki ba tana yi ne don taimakon al'umma. Domin duk abin da za ta je ta nema akwai daɓa-daɓan shi a gidan aurenta da kuma gidan iyayenta. Saƙon da kaka yake cewa za a ba wa Safina sai yanzu ya ba ta shi wanda ta haifi ummanta ne ta bayar da zunzurutun kuɗi masu yawan da ƙwaƙwalwa ba ta ɗaukar lissafin. Safina tana taimakon mutane sosai. Jin irin kuɗin tashin hankalin da Safina ta yi ya sa Suwaiba ta nemo ta ta je gidanta. Daga farko hana ta shiga aka yi da ƙyar ta samu aka bar ta. Lokacin da Safina ta ga Suwaiba ba ta gane ta ba sai da ta mata bayani. Safina ta tausaya wa Suwaiba sosai kuma haka ta yi mata bulala da kuɗin da suka saka ta ta kasa magana. Haka ta tafi tana jinyar zuciyarta don sauran kaɗan ta buga. Da ta koma gida ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ta ce da ta sani ta riƙe Safina da amana. Amma ta kyautata wa Fahad ga shi idan ma ta je gidansu sai dai ya sa masu gadi su yi mata ihu. Suwaiba ta yi kuka tare da dana sanin wannan jibgegen rashin rabo da ta yi. Bayan shekara 10 Safina tana da yaranta biyar, huɗu maza mace ɗaya, kuma ta ce ita ta tsaya da haihuwa daga haka. Yaran fa suna ganin gata sosai, nan duk Imam Malik ya ce ba su karatu Najeriya. To haka dai rayuwa take, Ubangiji ya sa mu daga cikin masu rabo, Allah ya raba mu da rashin rabo duniya da lahira amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Insha Allah yanzu za mu ƙarasa Duniyar Shahara, wanda dama mun riga mun fara shi, da kuma Mijinta Ce insha Allah, kafin mu fara yi muku Mijin Mayya Sabon Salo.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko ni ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.